An kama mutane shidda a Madagascar da suka hada da wani ɗan ƙasar waje guda bisa zargin su da kitsa yunƙurin kashe shugaban ƙasar, a cewar Attorney General na ƙasar. Ana ci gaba da samun ƙaruwar buƙatar samar da matsugunai ga mutane da ke gujewa faɗace-faɗace a birnin Beni da ke lardin Kivu ta Arewa a Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo. Kayan agajin jin ƙai a yankin Tigray na Ethiopia suna ƙarewa cikin sauri, a cewar mai magana da yawun Majalisar Ɗinkin Duniya. Muddin ba a samu ƙarin kuɗi da mai da kuma kayan abinci ba, wasu ayyukan jin ƙan za su tsaya cak. A Senegal, Musulmai sun taru a gaɓar teku a Dakar a ranar Laraba domin bikin babbar sallah tare da ɗaukar matakan yin nesa-nesa da juna na coronavirus. Fatuma Yari Kamara, 'yar wasan kokuwa a ƙasar Gini, ta yi takaicin matakin da ƙasar ta ɗauka na soke shigar ta wasannin Olympic a Tokyo na bana a bisa dalilin coronavirus.